Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Baballe da kanun labarai.
An fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas bayan da aka jinkirta kusan sa'o'i 3 a lokacin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za a fara ba har sai Hamas ta bayar da jerin sunayen mutane uku da aka yi garkuwa da su da ake shirin sakin su a yau Lahadi. An kama shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol a hukumance kwanaki kaɗan bayan kama shi a harabar fadarsa da ke birnin Seoul. Donald Trump ya shafe yammacin ranar Asabar a Washington yana murna da iyalai, magoya bayansa da abokan siyasa gabanin rantsar da shi a karo na biyu a gobe Litinin.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa an riga an yi jana'izar mutane 83 da suka mutu a wata gobarar da ta tashi a wata motar dakon mai a jihar Neja. Haka zalika, a shirin za ku ji ra'ayoyin wasu 'yan Afirka da ke zaune a nan Amurka akan fatan su ga sabon shugaban Amurka Donald Trump. Kamar kowace ranar Lahadi, yau ma muna tafe da shirin Dandalin 'yan Jarida, wanda a wannan mako shirin ya tattauna akan sabuwar dokar hana baki shiga Jamhuriyar Nijar ba tare da takardun balaguro ko izinin zama ƙasar ba. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. An fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas bayan da aka jinkirta kusan sa'o'i 3 a lokacin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za a fara ba har sai Hamas ta bayar da jerin sunayen mutane uku da aka yi garkuwa da su da ake shirin sakin su a yau Lahadi. Ofishin Netanyahu ya faɗa a yau Lahadi cewa Firayim Minista ya umarci rundunar tsaron Isra'ila ta IDF cewa yarjejeniyar tsagaita wuta da ya kamata ta fara aiki da ƙarfe 8:30 na safe ba za ta fara aiki ba har sai Isra'ila ta samu jerin sunayen mutanen da aka yi garkuwa da su da aka saki da Hamas ta yi alkawari za ta bayar. Da ƙarshe Hamas ta bayar da sunayen, kuma Isra'ila ta ce za a fara tsagaita wuta da ƙarfe 11:15 na safe. Hamas dai ta ɗora alhakin jinkirin bayar da sunayen ne kan wasu dalilai na fasaha, inda ta ƙara da cewa a cikin wata sanarwa da ta fitar tana mai tabbatar da mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka sanar a makon da ya wuce. An kama shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol a hukumance kwanaki kaɗan bayan kama shi a harabar fadarsa da ke birnin Seoul. Yana fuskantar ɗauri a gidan yari saboda manufa mara kyau na ayyana dokar ta ɓaci ta soji a watan da ya wuce. Kaman na Yoon da sanyin safiyar Lahadin nan na iya nuna farkon tsawaita lokacin tsare shi na tsawon watanni ko fiye da haka. Kotun gundumar Seoul ta amince da buƙatar jami'an tsaro na neman sammacin kama Yoon bayan tattaunawa ta tsawon sa'o'i, tana mai cewa yana barazanar lalata shaida. A ranar Asabar ne Yoon da lauyoyinsa suka bayyana a gaban alkalin kotun a lokacin da ake sauraron karar tare da neman a sake shi. Magoya bayansa sun kutsa cikin kotun sun yi bore, an kama kusan mutum 90. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Donald Trump ya shafe yammacin ranar Asabar a Washington yana murna da iyalai, magoya bayansa da abokan siyasa gabanin rantsar da shi a karo na biyu a gobe Litinin. Jam'iyyar Republican ta sake samun nasara ta shekaru 4 bayan da ya bar birnin a ƙarƙashin inuwa harin da magoya bayansa suka kai kan ginin majalisar dokokin ƙasar ta Capitol. Taron da aka yi a gidan wasan golf na Trump a Sterling na jihar Virginia, kimanin mil 30 daga Washington, ya hada da wasan wuta da wasan da mawaƙi Christopher Macchio ya yi. Ya isa Washington ne a yayin da masu shirya bikin rantsar da shi a ranar Litinin suke ƙoƙarin mayar da mafi yawancin bikin da ake yi a waje zuwa cikin ɗaki, da ya hada da bikin rantsuwar da aka saba gudanarwa akan matakalar ginin Majalisar Dokokin Amurka ta Capitol saboda yanayin sanyi mai tsanani.
An jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. An gudanar da jana'izar mutane 83 da gobaran tankar man fetur ta kashe a jihar Nejan Najeriya. Da safiyar jiya Asabar ne aka samu wannan gobara bayan tankin mai ya faɗi a mararraban Dukko da ke yankin ƙaramar hukumar Suleja. Ga dai Mustapha Nasiru Batsari da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
Shugaban karamar hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger, Alhaji Abdullahi Baba Ara, ya ce bayan waɗanda aka yi ma jana'izar ta bai ɗaya, akwai waɗanda 'yan uwansu suka wuce da su domin yi masu jana'iza a gida. Sannan kuma akwai wasu mutane 53 da suka samu mummunan raunuka suna karɓar magani a asibitoci mabambanta.
An yi jana'izan kusan mutane 83, kaga ya haura initial figure ɗin da muke da shi na 77, kan kai 83.
Ok, su wannan 84 huɗu kace ko uku?
83.
Na'am, su ne aka yi jana'iza?
Eh.
To an yi masu jana'izan gaba ɗaya ne koko ya aka yi?
Eh, na gaba ɗaya aka yi musu.
To yanzu wani hali ake ciki, musamman waɗanda ke kwance asibiti?
Wanda ke kwance asibiti za su kai akalla kamar 55.
55.
Eh, akwai yawanci Suleja da kuma nan Dikko.
To akwai wani agajin gaggawa da hukuma ku ta kai musamman ga marasa lahiyan koko dai ana shirin kaiwa?
Ai agajin gaggawan kenan da muka kai, abin na faruwa muka je muka tashi tun daga nan ne da muka tafi tun da safe, tun shoyin ƙarfe 9 da wani abu. Ba mu muka da ba na ganin sai kusan asuba. To kawo ga zancen a tsaya wai a ce a nemi wani abin agaji za a kai bata su ba, saboda muna ƙoƙarin mu je a ceci rai.
To su wanda ke kwance asibitin nan wane yanayi suke ciki?
Eh to, yawancin su da in critical situation.
Wato suna cikin mawuyacin tsanani haka dai na ciwo.
Eh, gaskiya tun da hadari ne na wuta fa, gonan wuta ne.
To bayan su wanda aka rufe a nan, akwai waɗansu wanda 'yan uwansu suka ɗauka koko?
Eh, akwai wanda yan uwansu suka ɗauka.
Kamar mutum nawa?
To kalilan ne, ba yawa. Ba za su wuce uku ba.
Hukumomi a jihar Niger dai sun ce matsalar masu ƙoƙarin ɗibar ganimar man fetur bayan faɗuwar tankar na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa lamarin ya ta'azzara. Shugaban ƙungiyar direbobin tanka a jihar Niger, Comrade Faruku Kawo, da ke cikin yanayi na tashin hankali, ya ce akwai matsalar yin ganganci ga jama'a a lokacin da motocinsu suka samu irin wannan haɗari.
Mafi yawa abin da ke haddasa shi gaskiya mutane akwai wanda ke suna ganganci. Yanzu misali mota ta faɗi, idan ana juyen mai to bai kamata a ce kowace irin mota ma ta bi wurin ba. Sannan kowane irin mutum kuma inda ya cimma tanka ta faɗi to ya kamata ya nisa da wurin. Wannan abin da ya faru lokacin da wutan ta tashi, akwai wasu mutanen da suka biyo wurin. Wasu ma ba su sa abin da ake ba, iyaka dai kawai sun ji kawai su gasu cikin wuta ne. Ni ina kira ga mutane duk lokacin da suka ga tanka ta faɗi to su daina kusa ga mota. Ko direbobi da ke cikin mota, in tanka ta faɗi duk direban tanki in dai mota ta faɗi to gudu yake yaban mota. To wasu kuma su zo ɗiban ganiman mai.
A halin da ake ciki dai, gwamnatin jihar Niger ta haramta wa manyan motoci bi ta hannu guda a daidai wannan mararraba ta Dikko, kamar yadda gwamnan jihar Umar Mohamed Bago ya bayyana a lokacin da ya ziyarci wurin da wannan haɗari ya faru.
Every truck coming on this way must go down and go and take his U-turn. The ones coming back should take up. This is a dual carriage. Idan suna zuwa na babu ne sa ya faɗi yayi, kuma idan moto ɗaya ya faɗi da mai a cikin shi, me yasa za a kawo moto janye mai din? Kun san it's not possible.
Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Baballe da ci gaban labaran duniya.
Da yammacin ranar Asabar TikTok ya daina aiki a Amurka kuma ya ɓace daga shagunan manhajojin Apple da Google gabanin dokar da za ta fara aiki ranar Lahadi da ta buƙaci a rufe manhajar da Amurkawa miliyan 170 ke amfani da ita. Zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya ce akwai alamun zai baiwa TikTok ƙarin kwanaki 90 daga yiwuwar dakatar da shi bayan ya hau kan karagar mulki a ranar Litinin. Alkawarin da TikTok ya nakalto a wata sanarwa da ya wallafa ga masu amfani da manhajar. TikTok, mallakin kamfanin ByteDance na China, yana gaya wa masu amfani da ke ƙoƙarin amfani da manhajar da misalin ƙarfe 10 da minti 45 ET, wato ƙarfe 3 da minti 45 agogon GMT. Abin takaici, an kafa dokar hana amfani da TikTok a Amurka. Wannan yana nufin ba za ku iya amfani da TikTok a yanzu ba. Mun yi sa'a cewa shugaba Trump ya nuna cewa zai yi aiki tare da mu kan hanyar da za a sake dawo da TikTok da zarar ya hau kan karagar mulki, da fatan za a saurare mu. Sauran manhajojin mallakar ByteDance da suka hada da manhajojin CapCut da Lemon8 Su ma sun daina aiki kuma babu su a shagunan manhaja na Amurka har zuwa maraicen ranar Asabar.
A gaida Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yayin da ya rage kasa da sa'o'i 24 a rantsar da zaɓen shugaban Amurka Donald Trump, wasu al'ummar Afirka sun bayyana fatan su game da abubuwa da suke son sabon shugaban ya yi. Ga dai ra'ayoyin nasu.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Bello, ni mazaunin nan kasan Pennsylvania ne a cikin Philadelphia. Abin da nake sa tsammani wurin sabon shugaban kasa Donald Trump, ya mai da hankali wurin tattalin arzikin kasa, bayan aka kuma ya kokarta irin fitinu ƙasashen waje kamar su Palestine, yakukan da ake yin wanda America ke sa hannu cikin ake yaƙin wasu garuka, America ta fidda hannu cikin. Sannan kuma ya kula da tsaro na kasa, kuma ya fidda hankalin shi kan batun korin baki. Ba kasa cikin duniyan ganda za ta kori baki kuma ta samu daidai, don baki su ne wayanda ke aiki, su kuma su ne wayanda ke biyan haraji saboda kasa ta samu ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai sunana Hajiya Rahma Umar Sanda. Ni mutuniyar Ghana ce da ke zaune a New York City da ke ƙasar Amurka. To, ɗan magana kaɗan da zan yi a game da shigowar sabon shugaban ƙasa, ko kuma abin da nake fata in sabon shugaban ƙasa ya zo, abin da nake fata zai yi shine kan cece-kuce da muke samu, ana magana cewa in ya zo zai kora na baki waɗanda sun ka shigo da ba su da takarda, ana cece kuce cewa zai koma da kowa ƙasashen da sun ka fito. To, ni a gani na da ya yi haƙuri, ya da haƙuri ya ba su, tunda ƙasashe da yawa da baƙi suke samun ci gaba. Saboda akwai waɗansu ayyuka da baƙi sun shigo suna iya taimakawa suna yi, wanda ba lalle ne mazauna ƙasa ko kuma mutanen ƙasan za su iya yi ba, saboda suna ganin a wataƙila kamar ƙasƙanci ne a gare su. Shi yasa ba za su iya yi ba. Amma baƙi in sun shigo, kowane aiki an ka ba su suna yi. Kuma wannan aikin da suke yi a ganina yana taimakawa gurin tattalin arziki ya haɓaka. So ina kira ga shugaban kasa in ya shigo da ya yi haƙuri, tun da sun riga sun shigo, ya ba su su ci gaba da zaman su, su ci gaba kuma da yin ayyuka da ya kamata. A sannu a hankali wata rana su ma za su samu takarda, su ma su zama mutanen ƙasa, in dai ba wani laifi suke yi ba, in dai mai shi ya zo ba yana wani taka dokan ƙasa ba ne, ba yana tada wa'yansu rigingumi ba ne. Ni dai a gani na gara an ba su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Idrisu Muhammad, ina tukin taxi a daga New York City. Sabon shugabanmu da ya zo, ina mai fatan alheri. Allah ya ba shi ikon gyara tattalin arziki. Domin zamanin da ya yi na shekara 4 wancan, mun ji daɗin aiki. Bayan shi aikinmu kusan abu kusan muna mun lose kamar wurin 60% ma ne. To, ina kyautata zato zuwan shinga zai gyara tattalin arziki. Sannan kuma muna mai addu'a Allah ba shi ikon da tattalin arziki. Sannan kuma na biyu, ana fargaban kamar zai yi kora. Ina ji waɗansu ba su fahimce shi ba ne. Koran da ya ce zai yi, miyagu zai kori a garin. Domin rayuwa ne, ba wanda zai yi zauna da miyagu. Shi ganin nan kuma in ka zo ko baka da takara ko shekara nawa ne, su ba su damu da kai ba, shi dai in dai ka.